Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Sannunku da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan tasha da ta saba kawo muku littattafai wanda ya sha bamban da saura, wato masu ƙayatarwa. A daidai wannan lokaci ina tafe da daddaɗan labari wanda ya samu ingantaccen rubutu. Littafin ya fito ne daga hannun marubuciya da kuka fi sani da Matar Sayyadi. Ku biyo ni domin jin me labarin ya ƙunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar Matata, kashi na farko. Kuka take yi sosai a gaban doctor ɗin tana faɗin, "Na rantse da girman Allah doctor, ban taɓa yin sex a rayuwata ba. Ban san yadda aka yi wannan cikin ya shiga jikina ba. Sai dai idan ture aka yi min." Shiru Doctor Kamal yayi yana kallon ta irin kallon ta raina masa hankalin nan. Daga shigar jikinta gaba ɗaya ya fahimci ita ɗin ba mai kamun kai ba ce. Wando ne pencil a jikinta, sai monkey jacket ɗinta da ta ɗaura a kai. Kanta kuwa wani uban kitson attachment ne wanda aka yi mata cuku Ghana weaving da shi kalar maroon da baƙi. Gaba ɗayanta ba ta yi kalar mutunci ba. Hatta farcen hannunta artificial ne irin zaro-zaro ɗin nan. Gashin idanunta ma artificial ne, su ma ga su nan zaro-zaro da su. Kallon result ɗin da ke hannunsa yayi wanda ya nuna masa 2 week pregnancy a jikinta. Sannan ya kuma ɗagowa ya kalle ta tare da miƙa mata yana faɗin, "Scanning machine ba zai taɓa maki ƙarya ba. Sau uku kenan ina tura ki kina yin scanning. Na ƙarshen nan ma da kaina na je na yi saboda confirmation. Amma still the result is the same. Don haka ya rage a gare ki da ki koma ki tunani da kyau a inda kika samo cikin jikinki. Lot of patients are waiting outside. I'm done with you." Faɗin Dr. Kamal yana nuna mata hanyar waje. Dan tuntuni yake ta danne fushinsa. Ya tsani ya ga mace mara kamun kai a rayuwarsa. Wani irin kuka ta kuma fashewa da shi tare da faɗin, "Please, doc." Bata kai ƙarasa maganar ba ya nuna mata ƙofa a fusace tare da faɗin, "Out of my sight right now before I call security to throw you out. ‘Yan iskan yara ƙananu da ku sai biye-biyen maza saboda abin duniya. Sai bayan sun ɗora muku ciki sai ku zo kuna mana kuka wai ba ku san ta yadda aka yi kuka yi cikin ba saboda kun raina mana hankali. Idan kuma aka sakar muku fuska sai ku fara roƙo akan a zubar muku da cikin. Dama Allah ya riƙa ɗaukar rayuwarku lokacin da ake ƙoƙarin cire muku ciki. Banzaye kawai." Dr. Kamal ya faɗi. Ita kuwa tun lokacin da ya buga tsawa na farko ta yi saurin ɗaukar handbag ɗinta da paper ɗin da ya turo mata ta fita da sauri, gabanta na faɗuwa don ta tsorata sosai da yanayin doctor. Fita ta yi daga asibitin gaba ɗaya. Sai da ta yi nisa da asibitin sannan ta nemi wani waje. Bakin bishiya ta zauna tana kuka sosai. Wata mota ce ta zo ta wuce ta gabanta da gudu. Can kuma motar ta dawo da baya har inda take. Sauke glass mai motar ya yi tare da faɗin, "Hi babe." Wani irin ɗagowa ta yi tare da watsa masa harara sannan ta maida kanta tsakanin cinyoyinta tana kuka. Mai motar kuwa ya ja motarsa ya bar wajen ya bar mata ƙura. Tashi ta yi ta soma tafiya a hankali daidai lokacin da aka yi wani irin tsawa alamar hadari ya haɗu sosai. Da sauri ta kalli sama ta ga gab ake da tsugar ruwan sama. Bata damu ba ta ci gaba da tafiya, ko taku bata yi ba aka fara tsula ruwa kamar da bakin ƙwarya. Bata fake ba ta ci gaba da tafiya da ƙafa don ji take dukan ruwan kamar shi zai yaye mata halin da take ciki. Sai da ta ga bata iya ganin gabanta da kyau sannan ta samu wani ɗan rumfa da few mutane ke tsaye a wajen wanda kusan gaba ɗayansu 'yan acaɓa ne da passengers. Ruwan nan ya kai tsayin awa guda kamin ya sassauta saboda lokacin gab da magariba ne. Yayyafi ake irin wanda zai iya jiƙe jikin mutum jaƙaf. A hakan kuma ta shiga ruwan ta dinga tattakawa. Duk da irin nisan da gidansu ke da shi, haka ta tako a ƙafa tun daga wani ƙaramin private hospital da ke Fire Brigade da ke Tudun Nufawa, Jos Road by Abeokuta Street. A wannan lokacin har ɗiga take tun daga tsakiyar kanta har cikin riganta. Ko da tura ƙofar gida ta shigo babu kowa a tsakar gidan as she expected, sai ta yi saurin shiga ɗakin su. Kwance ta taras da Na'ima a kan gado ta yi ɗaiɗai tana waya. Kallon ɗaya ta yi mata ta ɗauke kai tare da ajiye handbag ɗinta akan side drawer, sannan ta soma cire boyfriend jacket ɗin jikinta ta ajiye a gefe, ta zame dogon jeans ɗin jikinta ta kasance daga ita sai Pant, sannan ta nufi wajen wardrobe ta ɗauki zani ta ɗora a ƙugu, sannan ta zame pant ɗin jikin nata, ta yi unbuttoning ɗin shirt ɗin jikinta, ta cire, ta zare ribbon ɗin kanta, ta haɗa da jiƙaƙƙun kayan da ta cire ta saka a wani bokiti yellow mai tambarin Maggi Star da babu ruwa a ciki. Sannan ta ɗauki towel wanda ke hannun wardrobe ta rufe kanta tare da ɗaukar butanta da babu mai taɓawa a cikin gidan, ta fita ta nufi bayin su da ke tsakar gida. Ta kama ruwa ta fito daga bayin ta ɗora alwala, sannan ta koma ɗaki. Wardrobe ɗinta ta buɗe ta ɗauki doguwar riga jallabiya ta saka. Towel ɗin da ta fita da shi kuma ta yi amfani da shi ta goge jiƙaƙƙun attachment ɗin kanta, sannan ta ɗauki hijab ta saka tare da shimfiɗa darduma ta tada sallar magariba. Har ta idar da sallah Na'ima bata gama waya ba, kuma babu abin da take faɗi sai dai talks ita da wanda take wayar da shi. Juyawa ta yi ta kalle ta for 3 seconds, sannan ta cire idonta ta mayar kan ƙwan fitilar da ya kawo haske a ɗakin. Alamar an kawo wutar lantarki. Miƙewa ta yi ta nannaɗe dardumar ta mayar inda yake. Sannan ta cire hijab ɗin jikinta ta ninke ta ajiye, sannan ta ɗauki kettle ta cika ruwa a ciki ta jona. Tana jonawa ana ɗauke wuta, kuma kaman ta yi wani yunƙurin suka sake dawo da NEPA. Hamdala ta yi a cikin zuciyarta, sannan ta bar wajen ta dawo kan kujera one seater da ke ɗakin guda ɗaya tal ta zauna tare da haɗa kai da gwiwa tana tunanin ta ina ciki ya shiga jikinta ba tare da ɗa namiji ya yi penetrating a jikinta ba. Wasu hawaye masu zafi suka shiga gudu a kuncinta. What am doing to tell him now? Our marriage is in 4 weeks now. Kuma na yi masa rantsuwa ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba a rayuwata. Sai kuma ga ciki yanzu. Ta ina zan fara yi masa wannan bayani ya yarda da ni? I am dead. Shikenan, wannan ma zai gudu kamar sauran. Ni ba zan taɓa aure ba kamar sauran ƴan uwana. Na shiga uku na. Ta faɗi cikin zuciyarta tana hawaye daidai lokacin da ta soma jin wani ƙara alamar ruwan da ta saka a kettle ya soma tafasa. Cikin sauri ta isa wajen ta kashe socket ɗin, sannan ta zare igiyar kettle ɗin, ta ɗaukar da kettle ɗin ta juya ruwan zafin a cikin wani bokiti. Ta fita ta nufi wajen famfo ta kunna ruwa. Kasancewar ruwan na zuba da uban gudu, sai take yi tana saka hannunta domin jin yanayin zafin ruwan. Ta kashe famfon bayan yanayin zafin ruwan ya yi mata, ta ɗauki bokitin ta kai ruwan bayi, sannan ta dawo ɗakin ta ɗauki soso da sabulun wankanta ta fita. Kuma har lokacin yayarta Na'ima bata gama wayar da take yi da saurayinta ba. Bayan kamar 15 minutes ta fito daga bayan daidai lokacin da mahaifiyar Lami ta fito daga nata ɗakin tana faɗin: "Sarah, ashe kin dawo cikin gidan nan, shine ba za ki iya zuwa ɗaki ki faɗa min kin dawo ba saboda baƙar mugunta irin taki? Duk saboda kar ki samo min abin da kika samo ko? Daɗin abin ba ke kaɗai na haifa ba." Ta turo baki tare da faɗin: "Ni fa Lami asibiti na je ba wani waje na je ba. Allah ya kiyaye in yi yawon banza." Riƙe baki Lamin ta yi tare da faɗi: "Iye, za ki ci ubanki ne a gidan nan. Asararriyar yarinya, da kyawunki za ki je ki lalata kanki. Uban wa kika ga yayi aure a cikin yayyinki su huɗu? Ga su nan kina gani, kuma a cikin su babu wacce bata kawo abin arziki cikin gidan nan ba. Ku shida mata Allah ya kashe ya bani domin ya wanke min baƙin cikin da mahaifinku ya saka min a zuciyata shekara da shekaru. Amma babu wulaƙantacciya mara mutunci da rashin son ci gabar uwarta sai ke Saratu. Kai, Allah ya wadaran naka ya lalace. Kin nane a jikin namiji guda ɗaya, yaron da ba wani abin arziki gare shi ba, kin kafa ƙahon zuƙa shi kike so sai kin aure shi? To don ubanki shine ajalinki da ƴan ƙananun shekarunki. Yaro sai fankama sai shi ba uban kowa ba. Zan ga yadda za a yi auren nan wallahi. Da ni kike zancen." Da kallo Sara ta bi ta har ta shige ɗakin da shi ne mallakin mahaifinsa a gidan. Ta jima tsaye da bokiti a hannu, sanyi na busa ta, kamun ta ja ƙafafunta da suka yi mata sanyi ta shige ɗakinsa. Tiris ta tsaya lokacin da ta ga labule, ta ɗaga labule tana kallon Na'ima wacce ke riƙe da takardar result ɗin da ke nuna Sara, wanda ke nuni da tana ɗauke da juna biyu. Cikin sauri ta faɗa ɗakin ta da warce takardar a hannunta tana mai hararar Na'ima. Na'imar ma hararanta take tare da faɗin: "Munafuka annamimiya, to yau Allah ya tona asirinki. Ashe ke ma sheƙe ayarki kike yi a waje, amma idan kin shigo gida sai ki riƙa nuna kamar ke ta Allah ce. To yau dai asirinki ya tono, kuma wallahi sai na faɗa wa Lami." Tana faɗin haka ta yi saurin sauka da kan gado ta bangaje Sara ta fice daga ɗakin tana ƙwala kiran sunan Lami.
Da sauri Lami ta fito daga ɗakin mijin nata tare da faɗin, lafiya haka Na'ima kike ƙwala min kira? Ko wani abin alkhairi ne ya same mu? Faɗin Lamin yayi daidai lokacin da Nuratu, Hassana da Marfu'a suka fito su ma suna tambayar lafiya. Na'ima ko wani shewa ce tare da nuna ƙofar ɗakin su inda Sara ke ciki tana mai faɗin, yau dai an yi walƙiya a cikin gidan nan. Mai mana gori da mun ajiye 'ya'yan shegu, ita ma tana gaf da ajiye miki shegen jika. Ta ƙarasa magana tana mai kallon Lami da ta saki baki tana kallon ta. Ke ban fahimta ba. Fitar da mu cikin duhu don Allah Na'ima. Faɗin Nuratu. Sai da Na'imar ta yi wani shegen guda sannan ta yi nuni ta baya zuwa ga ɗakin ta ce, ustaziyar gidan nan dai ciki ne da ita. Dama kwana biyun nan kullum sai in ganta tana kuka. Idan na tambaye ta me ke damunta sai ta ce min babu komai. To yau dai bayan ta fita zuwa bayi domin wanka, sai na buɗe jakar da dan ɗauki turaren ta in fesa saboda Ajib ya kira ni yana ƙofar gida. Kawai sai ganin takarda na yi a ciki, shine na fiddo na buɗe. Nan kuwa na yi arba da ciki har na sati 2 a jikin takardar. Gaba ɗaya wani irin shewa suka ɗauka da shi har da tafawa. Nuratu ta ce, zancen gori ya ƙare a cikin gidan nan. Wallahi Lami yarinyar nan ta ƙara min rashin kunya ko kuma ta dukan min 'ya'yana a cikin gidan nan, sai ta ga abin da zan yi mata. Shegiyar yarinya mai mugun hali. Dama fa ni Lami tuntuni na gane Sara na biye-biye a waje. Abin da ya saka take nuna mana kamar ba ta yi, duk dan saboda kar ta kawo wani abu cikin gidan nan ne a amfana da ita, saboda baƙar rowarta da mugun hali. To yanzu dai an yi walƙiya. Wallahi duk abin da kike fita kina samowa sai kin fito da shi kowa ya ci a gidan nan. Tunda mu ma duk abin da muka samo da ke ake cin sa. Ehe. Sai a lokacin Lami ta yi magana. Lalle yau na ga abin da ya girmi kakana. Dama haka halinki yake Sara? Lalle kam. Dama an ce makamashin ka na tare da kai. Makashin ka na tare da kai. Wai ni yau 'yar da na haifa da ciki na take ƙyamatar bani abin da take fita tana samowa? To wallahi fitowa zaki ki fidda min uban da ya miki cikin nan. Dan billahi lazi ba zan ƙyale sa ba. List zan yi masa na abubuwan da zai kawo cikin gidan nan. Dan ba zai yiwu in ciyar da ku in ciyar da 'ya'yanku ba. Kuma sannan ko 'yan uwanki da kika ga ina ɗawainiya da 'ya'yansu biya na suke yi. Su da samarin nasu. Ki fito kafin na zo ɗakin nan na same ki. Sara da ke matsar hawaye zaune a bakin gado ta mimmiƙe ta fito tsaye nan daga bakin ƙofa ba tare da ta kalli inda su Lamin suke ba. Sama kawai ta zuba wa idanu tana kallon hadarin da ke ƙara haɗuwa. Oh, ni in zo in same ki kenan ko? Shafaffa da mai, faɗin Lami a fusace kamar za ta yo kanta. A hankali ta sako daga kan dandamalin ƙofar ɗakin su ta nufi inda su Lamin suke tana kallon ƙasa. Munafuka, annamimiya, makira, sai ki riƙa yi sumi-sumi kamar ta kirki. Ashe a bayan fage Allah kaɗai ya san abubuwan da kike shukawa. To ki yi magana ko sai na hamɓare ki a nan wajen. Lami ta faɗa tana mai kai mata duka. Sara ta yi saurin kaucewa. Lami, wannan yarinyar fa ba magana za ta yi ba sai kin haɗa mata da duka. Kin fi kowa sanin irin taurin kai da kafiyarta tun tana ƙanƙanuwarta. Ke kika ba mu labari idan ta yi zuciya ko nono kika bata ba ta karɓa. Idan kuma kika matsa mata ta kama, to ranar kan nonon ki kamar zai tsinke tsabar cizon da take gana miki. Ai wannan yarinyar jaraba ce a gidan nan. Ita ta ɗebo halin tsoho ƙaf. Faɗin Hassana tana hararar Sara. Sara ko wani ɗagowa ta yi ta watsa mata harara tare da faɗin, idan ni annoba ce, ke kuma wulaƙantacciya tsinanniya mai zagin uban da ya sanadiyyar zuwan ki duniya. Na gwammaci in yi ta ɗebo hali da ɗabi'un mahaifina har ƙarshen rayuwata dan da in ɗauki hali irin naku. Ko kunya ba kya ji? Babu aure amma kin ajiye 'ya'ya uku duk shegu, kuma a haka kike fita kina yawo kowa ba kallon ki yake da mutunci ba. Ku jawo mana abin faɗa da zai bibiye tsatson mu har ƙarshen mu. Allah ya isa tsakanina da ku, kun hana ni aure saboda mugayen halayen ku. Duk wanda ya fara zuwa wajena ƙarƙarinsa sati 2, shi ma kamin ya gano asalin su wane ne 'yan gidan. Yana ganowa yake blocking ɗina kuma ba zai sake dawowa ba. Ta ƙarasa magana tana mai fashewa da kuka. Lami, kina jin irin maganganun da yarinyar nan take faɗa min a cikin gidan nan ko? Faɗin Hassana tana mai nuna Sara da hannu tare da girgiza jiki. Kawar da fuska Sara ta yi tana mai kallon gefe. Lami kuwa ɗaga hannu ta yi ta wanke fuskan Sara da mari sai da ta yi Tangal-tangal tamkar za ta faɗi, sai Allah ya taimaka ta tsaya da ƙafafunta, ta daddafe fuskanta tana kallon Lami. Hawaye na zubo mata. Masu sauraro, a nan zan dakata.